Bismillahir Rahmanir Rahim. Naznin kashi na 25. A ɓangaren Alhaji Adamu da 'yan uwansa komai yana tafiya daidai tun bayan rabuwan gadon su ba su kuma samu wata matsala ba. Asali ma ya ɗauki komai har su Inniya suka fita ta kaba. Hutun da za a yi wannan karon Naznin ba za ta zo gida ba domin baya son tashi hankali, gara a nesanta ta da ganin Innayo. Ko da suka samu hutun Christmas, Canada ya kai ta da kansa. Ba ƙaramin murna ciwo mata ba ganin Amanda da fara sama budurwa, ita ma lokacin ya ta haifi ɗanta namiji mai kama da Obinna. Haka yasa bata wani ji dogon kewar rashin Amanda ba domin ana auren su ta samu ciki. Batun gaskiya Obinna asalin ƙaunar ta yake, ga ta ita ɗin albarka ce, haka yasa ya riƙe ta da gaskiya da aminci. Lokacin Alhaji Adamu ya kawo musu Nazin, ya ga yadda Obinna yake rawar jiki akan Nazin, ya sa shi ajiya ya kishin Chioma yana mai musu fata tsawon rai. Shine da har yau bai zai wuce ce ya rasa komai ba, amma Haulat ba ta cikin matan da yake muradi. Jidda, da fatan dai Obinna bai da matsalar komai ko? Da yana miki wani abu ki gaya min na ɗauki mataki a kansa. Murmushi suka yi suna kallon juna. Muna zaune lafiya, babu abin da yake sai min baya abin da yake min sai alkhairi, ta faɗa tana murmushi. Shikenan, zan tafi da Aisha, zan nan zan dawo idan hutunta ya ƙare. Mun gode, ta faɗa idanunta kan Naznin, zuciyarta cike da ƙaunar Naznin, ba ta saba sanin tana ƙaunar yarinyar haka ba. Sai yanzu da ta ganta ta zama mutum. Idanunta cike da hawaye farin ciki ta ce mashi, "Na gode sosai, ga Amanda ta zama mutum." Ta faɗa tana hawaye. Miƙe Alhaji Adamu yana faɗin, "To zan tafi." Haka suka riƙo shi har ya tsare taxi, sai da ya shiga ya ji zuciyarsa ta daina buguwa. Anya zai iya give up akan Chioma har yau kamar ba ita ta haifi yara biyu ba? Ta koma yarinya karama sosai. Kai, subhanallah, sheɗan ne yake kwata mishi ita a idanunsa. Limshe idanu yana ƙara jin wani abu mara iyaka, yana tsananin santa sama da baya. Allah ya kawo al'amarin da za su zo ta juyo gare shi. Tun da ya tafi Nazin ta sake binta, ta sake abinta a nan take gaya wa mamanta rasuwar malam. Haka yasa ta yi wa Nazin faɗa cewa me yasa bata gaya musu su mishi ta'aziyya ba. Tura baki tai tana faɗin, "Ai na ga da kuka haɗu manta kuka yi da ni, shi ma ya ga ex wife ɗinsa ya manta da kowa." Kai mata bugu tai tana faɗin, "Allah ya shirye ki don baki da lafiya. Ne wallahi papa yana son ki, kawai yana pretending ne, amma he loves you." Rufe mata baki tai tana faɗin, "Ina son mijina, ya bani abubuwa da yawa a cikin su har da farin ciki, kada ki sake ki sa ni damuwa. Ban ce ki rabu da shi ba, amma kuma idan Allah ya nufa wata rana za ki yi farin ciki. Yanzu haka ma ina farin ciki sama da koyaushe." Hira suka yi tsakanin su na tsawon lokaci, a duniya bata da kowa sama da Amanda. Sai ga share da dariya abinci Obinna ya kawo musu, Nazin ta ce mishi, "Dad, kana shagwaban ne fa, ka ga yadda ta yi ƙiba?" Kai mata duka ce mata tana faɗin, "Honey, kada ka biye wa baby girl. Wani kiban da na yi bayan Godwin ne yake saka ni kiba." Ta faɗa tana tura baki. "Oh ne, kina shagwaba bayan ni na dace da shagwaba." Ta faɗa tana dariya. "Gaskiya sweetie, kin zama katuwa. Aiwa baby Amanda, ke kin tsufa." Asalin farin ciki ake a cikin iyalin, kana ganin su sai sun burge ka. Lokacin Alhaji Adamu ya koma hotel kasa barci domin wani irin ƙaunar ta yake ji kamar yau ya fara ganin ta. Kwanakin da Nazin ta yi baya London sai da kowa ya san bata nan don ba ƙaramin ƙyarta suka yi ba, ana tuna ta sai ka ji an ce, "Allah sarki Naznin." Hutun Naznin yana karewa ta koma London domin Alhaji Adamu ya ki koma ɗaukar ta saboda yadda yake shiga damuwa idan ya ga Chioma. Don haka ya haƙura da ɗaukar Naznin ya saka suka mata komai ta koma London. Kwanaki suna tafiya mataki-mataki yayin da sati ke tafiya fiye da zaton mai tunani. Haka yasa wata yake gudu sama da yadda ake tunani, kafin ɗan adam ya tsaya lissafi shekara ta zagayo. Har an azumi da bukukuwan sallah, kafin ka ce me an samu zagayowar Kirsimeti da New Year. Tun bayan rasuwar Malam Nazim bata kuma dogowa Najeriya ba saboda gudun zuciya irin ta Alhaji Adamu da kiyayya abin da zai wargaza zuciyar Inayo har kar ta ya fushi ko ta mishi baki. Kuma wani abun kaf cikin yaran Inayo babu mai tsantsan tsantsan da abin da ita kamar shi. Ban mai takatsantsan da ita kamar shi, amma ba ta gani duk yadda ta ce tana son haka yake mata. Sannan ba ta taɓa samun Umma da magana tana son abu ko yaranta ba. Kuma ai dama wannan wurin ba na Umma bace, nata akan ƴan uwan Adamu ne. Amma Inayo a ranta gani take kamar an ɗaura ɗanta nauyi da wahala. Haka yasa take nuna adawarta da kowa. A wannan lokacin goma ita ma haushin Inayo da Umma take domin gani take Inayo da Umma su ne suka ɗaura yaransu akan matakin nasara, shi yasa suke samun komai kamar su ne suka bawa kansu. Ga ɓangaren Nasifa da ta yi masifar lalacewa da sata, abun da ba ta ɗauka. Ɗauke-ɗauke take, duk abin da ta gani ta ɗauka. Tun goma na tana nuna ƙarya ake mata har ta kai ƙirƙiri ta hango abin da yake faruwa. Da haka ta shiga nima mata taimakon lungu da saƙo. Duk inda ta shiga abu ɗaya ne ta warware wancan asirin da ta yi. Haka take dawowa gida da baƙin ciki da ba'acin rai. Idan ta ga Nazifa a cikin wannan halin domin satar ta ɓaci ta sha kuka da damuwa. Da ta san abin da zai faru da yarinyar kenan da ta ba ta taɓa Naznin ba.
Da bata fara ba ma, amma me yasa Muni ita nata abin bai fito ba? So me yasa Nazin bata samu matsalar komai ba sai ita? Tabbas idan har aka tafi a haka ba za ta ƙyale Naznin ba domin ta je ta yi domin ta lalace, sai gashi ya koma kan Nazifa. Yanzu shekara 2 kenan da rasuwar malam, kuma ai ta yi ne domin yadda malam yake fifita Naznin sama da sauran jikokinsa. Yau ina malam ɗin? Ya tafi ya bar su, bai tafi da Naznin ɗin ba, bai tafi da kowa ba. Wannan ya kamata ya ba wa Goma tsoro da duniya, amma ina ta kunna fitilar sharri a ranta, don haka duk wani haske da za ta gani daga sharrin sai ta ƙulla shi. Bayan shekaru 2 da Unaisa take fama da shi, matuƙa baka san kan irinsa ba, za a iya ta wahala kuma ba za tana wahala kuma ba buƙata ta biya ba. Domin tun daga Egypt ɗin aka yi maganar har sai da aka dawo da ita Najeriya, duk ƙarfin imanin mutum matuƙar ido biyu da Unaisa sai ya zub da ƙwalla. Amma haka ba ta taɓa give up ba. Asali haƙuri da juriya yasa take ganin ba komai ba ne, dama ciwon ta ne. Sannan wani ɓangare wannan ciwon ya saka Saif haƙuri da ita, duk da tana nan Kaduna shi yana Egypt, amma bai daina tunani da zancen ta ba. Kullum yana kan kiranta yana kuma tura mata kuɗi, duk da a rayuwarta ba kuɗi ke damuwarta ba. Ta gan shi ya fi mata kuɗi da zai bata, sannan ita ma tana matuƙar ƙaunar sa, musamman yadda yake yana duk yanda yake yana bata kulawa, domin ciwon da ta mai cin kuɗi ne da cin rai. Sai gashi za a samu nasara, sai jinyar kuma rikicewa. Tun suna asibiti har aka ba su shawara su gwada Islamic, ba laifi suna fara yi jikin yayi sauƙi. Ta kira shi suka sha hira, ta gaya mishi halin da ake ciki. Ana kwana 2 ciwo zai dawo sabo fil, abin ya fara bata tsoro ita da iyayenta, domin dai kowa ya gana ganin samun kanta lafiya ya samu. Da zarar ta gaya wa Saif ciwo zai dawo, haka ya sa mamanta ya fara zargin Saif. Ita kawai ya sako mata ‘yarta, ba ta jin za ta bashi ita, domin tana ganin yadda ana gaya mishi ta fara samun lafiya jiki zai dawo sabuwa fil. Shiru Alhaji Ladan ya yana kallon matar da shi, sannan ya sauke ajiyar zuciya na, kin ga ni bana son haka. Bana son fitina da tashin hankali. Ciwon yarinyar na sikila ce kuma kowa ya san da hakan. Ki ai abin farin ciki mun samu wadda ya taimaka mana da aurenta. Da za ki bi zancen mutane su kai ki su baro ki. Bana son haka. Ko me ya samu ba ƙaddari ne, don haka bana son na ƙara jin maganar nan daga bakin ki. Ya faɗa fuskar shi a murtuƙe kamar bai taɓa dariya ba. Wannan abin ya sa jikin Maman Unaisa ya sanyi, ta share batun don ta san halin senior man bai da wasa akan harkar iyalinsa, musamman akan Unaisa, domin yana ganin ai ba ƙaramin ƙoƙari sai yi ba da ya auri ‘yarsa, kuma dan jinya ne ai shi ma yayi nashi ƙoƙarin, kuma bai ga dalilin da zai kashe mata aure don zancen banzan mutane ba. Sai da ta share shekara 1.5 a ɗakinta kafin suka ɗauko ta a gwada na gida. Shine za ta kawo mishi zancen banza? London. Hayaniya yake tsakanin 'yan matasan aji huɗu da na secondary school. Faɗa wasu yara maza suke yi. An yi an yara ba sun ƙi rabuwa, ai kuwa ta tashi ta tare da nufar su za ta yi magana kenan ɗaya da ya zuba mata naushi a gefen 'yan ƙirgen danginta. Wani irin ɗauke wuta ta yi tare da durƙusa a wurin tana sauke zufa mai zafi. Jikinta sai rawa yake. Ina ta shiga yasa suka daina faɗar. Suka dawo ba ta haƙuri, amma ina sai da ta fashe da kuka domin yanzu girgin danginta suke fitowa ba ƙaramin zafi suka mata ba. Sannu Nazi, ai ina gaya miki idan Thomas da Pamir suna faɗa ki daina shiga tsakanin su, ‘yan iska ne. Tashi dai ta ɗauki jakarta za ta fita, suka hana ta da hannu ta nuna musu suka ba ta hanya. Kamar wadda aka makala su a jikin bango haka suka kwame. Ta fice daga class ɗin da ke ana buga wasan ƙwallon ƙafa kuma an gama darasi, shi yasa ta ɗauki jakarta Naila ta biyo ta suka bar ajin. Daurewa take kawai amma ba ƙaramin zafi take ji ba. Sai share hawaye take akai-akai har suka isa inda motar makarantar take tsaye tana kwasar yara. Su ma shiga suka yi. Ki haƙuri, Naila ta faɗa mata tana jin tausayinta. Zafi yake min. Sai na gaya wa Papa da Mami. Waya ina suka naushe ki ne? A wurin nono na rufe mata baki Naila ce tana zara idanu. Ranar da na buge ban sani ba sai da na kusan suma domin zafi yake da shi. Shi yasa kullum nake ɓoye shi kada ya kumbura. Yana kumbura ne? In mana baki ga na anti Amra ba ya kumbura, ni dai bana son irin ta gaskiya. Ya kumbura sai an saka mishi brazier. Hawaye ne ya ƙara zubo musu. Har motar ta isa ƙofar gidansu suka zauna, Naznin tana shiga ta ko salama ba ta yi ba. Ta wuce kicin tana kwala mami kira. Mami ki zo, yadda ta fashe da kuka ta ɗaga rigar ta sama. Inonuwar suka bayyana daidai suna tasowa, masha Allah. Mami kin gan shi ko? Naushi na aka yi. Rike bakinta tana kalle yadda take taɓa wurin. Waye miki haka? Mazar kwalla ta tana faɗin Thomas da Pamir ne garin na raba ta raba su faɗa. Injinela tana kallon wurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ku san ba dukar wurin ba ne? Mutuwa fa mutum yake yi. Ai dukansu suka ruɗe domin ba su ta haka abin zai ba su zaci haka daga mami ba. Ta ce, Allah na tuba ka yafe min yanzu da Allah ya kika bari aka taɓa miki. Baki san cewa Allah zai iya jefa mutum a wuta ba? Ki ne na ga naki. Ita san bata lura da yaranta sun girma ba. Sai yanzu ai kuwa suka ɗaga mata riga. Mu je ɗaki, a bakin ganta suka zauna, ta janyo stool ta zauna tana kallon ta. Cikin tausayin harshe ta ce musu, kun ga wannan abin da ya fito muku? Ta tambaye su irin da gaske take son maganar ya shige su, gyaɗa ta kai suka yi, ta ce to wallahi kada ku bari ku zauna a kusa da shi. Ko da mazan class ɗinku ne yanzu babu wasa, ku kama kanku. Duk wacce ta sake namiji ya riƙe hannunta mutuwa za ta yi. Allah ya saka ta autar jahannama. Shiru ta yi tana kallon yadda maganar ba ta shige su ba. Ta ce musu, idan kuka bari wani abu ya sake samun wurin, za a kai ku asibiti a cire. Ba ku ga Amra kwaliyar take da nata ba? Sannan ba ta yarda wani ya taɓa mata ba? Domin kada ta zama 'yar iska. Azabar da ake wa mai barin maza suna taɓa shi har iyayensa ƙona su ake a wuta. Na dai gaya muku babu ku babu wasa da maza. Ko a taɓa muku nononku. Ko rigar ku aka riƙe, to na gaya muku wani abu zai fito a jikinku, a cikinku. Ƙarshe ya yi ta kiran mutum mara tsoron Allah sannan kowa ya guje shi. Bai damu da mai kula shi ba. Ƙarshe kowa ya tsane shi. Nazin kin ga yadda Innayo take miki ko? Ko da wasa kada ki biya ki abin da za ta tsane ki. Ki nutsu ki kame kanki banda wasan banza domin kun fara balaga. Balaga? Suka tambaya ta lokaci guda. Don ba tsammanin jin kalmar balaga daga bakinta ba. Shiru suka yar ta gama musu nasihar ta. Ta ci gaba da aikinta domin tsaf cewa banda barin maza su taɓa su da bare ma su zauna da su. A ranta cewa take na ga ɗan iskan da zai riƙe ni idan ban karya mishi hannu ba. Haka ta fita ta bar su a wurin zaune, shiru kamar ruwa ya cinye su. Tashi Nazin ta yi ta nufi ɗakin Sadiq ta ɗauko wayar tana barci. Tana koma ɗakin su bata san bata samu Laila ba. Tana ɗaukar wayar tana wanda ta fara kiran pappanta. Tana ɗauka ta ce mishi, "Papa, idan mutum bai sani ba namiji ya taɓa shi, shi ma Allah zai ƙona shi a wuta?" Mamaki ne ya kama shi ya ce mata, ban gane ba uwa, ta yi min bayani. Gyara zama ta yi kamar wacce za ta faɗi abin arziki ta ce, "Papa, mami ce ta ce min idan aka yi wasan banza da maza mutum zai zama ɗan iska." Murmushi kafin ya ce mata, tabbas mamin kowa gudun shi zai yi ta yi domin ya zama abin kyama a wurin mutane. Ware idanu ce tana faɗin, "Papa, shikenan mutum ya zama mara amfani kenan kawai don kai wasa da maza? Ba kawai ba ne, Allah da Annabi sun ce ba su so. Me yasa za ka aikata hakan?" "Papa, amma ai idan baka sani ba fa." Wannan ya tashi daga inda ba a sani ba. Idan mace ta fara girma ba a son tana kula maza. Kada ta zama mara kamun kai, daga nutsuwarta ake gane iyayenta mutanen kirki ne. Ta kasance mai yawan kunya da ɓoye jikinta, kada ta zama kowa ya ganta ya ga mara kunya da kamun kai. Yanzu idan ban ganki ba, mami bata ganki ba, to Allah yana ganin ki kuma shi zai yi hisabi akan duk abin da kika yi a ɓoye da sarari. Baba, kenan duk abin da mutum zai yi mai kyau ko mara kyau Allah yana ganin ka? Tabbas Nazini, idan ke ba kya ganin shi to shi yana ganin ki. Papa, to yanzu ya zan yi an naushe ni ne a nan ne? Wani abu ne zai same ni? Idan da gangan aka naushe ba inda da gangan aka naushe ki ba, babu abin da zai same ki, amma idan da gangan ne wurin wasu banza na gaya miki mutuwa zaki babu ruwana. Kuma kin ga mamanki tana da wani yaron ko? To ni ma babu ruwana, kina mutuwa zan tafi zan haifi wani Nazni ɗin. Papa, wai da gaske mun fara balaga? Shiru yana tattaro lissafin shi a bakin Nazni. Shekaranta 13 da watanni ne. Idan har cikinta ta same shi a watan azumi ne to tabbas ta haife ta bayan watan Maulidi da Nazni shekaranta 13 da watanni 10 cif. Papa, baka jina ne? Ina jinki, me kika ce? Papa, wai da gaske mun fara? Ina zuwa zan kira ki, bari na amsa wani waya. Ya faɗa yana mai kashe wayar. Tsororo ta yi tana kallon wayar kafin ta maida wayar inda ta ɗauka. Tana jinjina abin da yasa idan suka yi wasan banza wasu maza za a ce musu ‘yan iska. Ita wannan lamarin ya dame ta, bai dami kowa ba, kawai daga wasan banza sai ka zama ɗan iska, kuma da alamun babu wasa a cikin lamarin. Bayan sun ci abinci rana waje ya fito ta zauna tana kallon Muhammad Wasim yana rungume da wata budurwa zai zuba fitsara suke. Ai da gudu ta juya cikin gidan har tana banja amra. To me yasa Muhammad Wasim yake rungume Anita bai zama ɗan iska ba? Dafa goshi mami ta yi ganin irin tambayar kuma yadda Naila ita ma ta zuba mata idanu don maganar zama 'yar iska ya tashi kan 'yan ƙwailayen yaranta. Haramun ne a musulunci da mutum zai san haramcin da yake cikin taɓa wata mace da ya sare hannun shi kafin taɓa wata mace. Mami, sare hannu kuma? Yadda kai ta yi ganin yadda suka zaro ido na waje domin abin ya ba su tsaro. Zama ta yi da su a falon ta ce musu, musulunci bai ɗauke mana komai ba sai da ya raba mana komai kashi-kashi. Idan mace namiji suka saba wa Allah kuma dukansu sun taɓa aure, haɗin zina ta hau kansu. Za a jefe su a gaban mutane. Bayan kotu ta haɗa shaidu huɗu masu gaskiya da amana waɗanda suka gansu turmi da taɓarya. Turmi da taɓarya ni ta kuma tambayar mami kafin ta bata amsa Ya kuma ta kuma watso mata tambayar ta fita da tafi ta Naila girgiza kai ta yi. Mami, meye kuma turmi da taɓaryar? Daga Sadiq har Amra komawa suka yi, Amra komawa ɗaki suka yi, domin babu wanda zai iya tsayawa a iya wannan interview ɗin a gabansa. Ita kanta mami shiru tai tana kallon yaranta. Kafin ta ce musu keɓancewar mace namiji har a ga suna abu ba daidai ba. Matuƙar ba matarsa bace haramun ne, ko matar ce ba a so a gansu domin gudun abin kunya. Mami, kin ce na mace da namiji da suka yi sabon Allah jefe su ake. Ƙwarai kuwa, za a jefa su har sai sun mutu, idan kuma ba su taɓa aure ba bulala 80 80 za a musu. Haɗe yawu suka yi lokaci guda suna kallon mami. Zuwa yanzu ta tabbatar da cewar maganar ta yana shiga kunne. Take ta yi ta kawo musu illar zina da bala'in shi da kuzubiyar mutuncin mutumin da yake bai da nutsuwa a rayuwarsa har sai kuma ga Allah. Suka samu tambayar da cewar, mami, kenan Allah bai amshi tubar shi ba ne? Kallon su ta yi tana son faɗa musu gaskiyar da zai saka su yarda da masifa ce. Idan namiji ya zina da ‘yar wani ba zai taɓa komawa ga Allah ba har sai an yi da ‘yarsa ko matarsa ko ƙanwar ko mahaifiyarsa. Idan kuma mace ce kuma har abada yaranta ba za su so juna ba. Babu zumunci a tsakaninsu kuma yaranta za su tsane ta. Mami, ita saboda me yasa? Riƙe hannunta ta ce saboda zumunci a mahaifa yake, duk mahaifar da aka zuba mishi dattin zina ba zai yi albarka ba. Mami, don kuma namiji ne akan me yasa shi za a yi wa mahaifiyar shi, matar shi ko ƴar shi ko ƙanwarsa? Yanzu ta tambaye ta da idanunta ya jajir. Wani dan farar ruwa yana zuba daga idanunta. Saboda shi ya fi mace kyakkyawar alaƙa. Saboda shi ne gaba da ita. Duk abin da zai tafi ya dawo shi ne sama da ita. Kenan ni ma ƴar zina ce? Ta faɗa muryarta yana rawa. Layarin jikin ta rawa yake. Kenan abin da papa yi wa mamata sai an biya a kaina? Kenan rayuwata za ta ƙare ana biyan bashi a kaina da zuri'ar da za mu biyo baya? Ta faɗa tana fasha da gidicin kuka. Yadda take kuka ya sama mai rungume tana shafa bayan ta ce ke ba ƴar zina bace. Ba na jin a cikin zuri'ar Malam akwai mazinaci, kuma haka bai taɓa faruwa ba. Bar kuka haka, zina masifa ce da take sami albarkacin Ubangiji daga cikin al'umma. Fitinar zina ba ƙaramin illa yake wa tattalin arzikin duniyar. Masifar zina yana ɗauke da mutunci da ƙimar mutum. Sannan duk wani wadda yake zina za ka same shi yana wani irin wari da ƙarni saboda ya ƙetare iyakar Ubangiji, ya mai da saɓon Allah ado. Allah zai cire musu albarka da komai a rayuwarsu. Kowa zai tsine su, babu mai ganin su daraja. Za su zama abin kyama a cikin al'umma. Allah ya tsare mana imaninmu. Amma mutum ko ya tuba sai Allah ya jarabce mu da masifar da zai buwaye al'umma, don masifa ce da take dagula al'ummar rayuwa. Sannan ta ƙara musu nasihar tsoron Allah, su kame kansu, ba iya su ba ta su Amra da Sadiq. Ta nuna musu irin aikata saɓon Allah daga yadda ta yi musu bayani yadda za su kare kansu. Babu babbar rashin hankali kamar su da suke rayuwa a cikin Turawa. Dole a saka idanu akan tarbiyyar yaran domin wata rayuwa ce mai matuƙar hatsari. Shi yasa take kaffa kaffa da rayuwar da tarbiyyar yaran ta. Sannan mami mace ce mai daraja da sanin ya kamata. Ta riƙe nata ya riƙe waɗanda ba nata ba. Ba ta taɓa barin zanijin kuka ba, haka yasa baki ɗaya ta maida hankalinta akan yaranta. Ɗaukewa wuta ya baki ɗaya ya faɗa wata duniya na daban. Wato sai yanzu ya gane kuskuren shi akan tarbiyyar yaransa. Nazin ta ankarar da shi manta da matsayin shi na uba. Wato wannan abin da ya faru shine ya sa shi tuna da cewa yana da yara maza da mata, amma bai taɓa lura da girman su ba. Sai yau da Nazin ta kira shi ta gaya masa halin da take ciki ya sa shi tambayar kansa. Shin Munayya wani hali take ciki? Shin ta yaya Haulatu ta fahimci Munayya ta balaga? Tattara kayan shi yayi. Wani irin tura ƙofar falon aka yi, sanye da wasu watsatsun English wear, hannunta ɗauke da ƙaramin jaka ta ce mishi hi mommy, ta wuce tana tangaɗi. Yana kallon iko Allah har ta wuce. Tun yaushe ta fara haka? Tsuru-tsuru ta tana kallon sa. Tambayar ki nake, tun yaushe ta fara haka? Yana jin wani irin ƙuna a ransa kafin ya miƙe yana kallon ta, wannan shine amanar da na baki? Na tafi neman abin da za ku ci, na bar miki gida da komai, ashe ba za ki iya taya ni riƙon amanar da Allah ya baki ba? Haulatu, duba ki ga a matsayinki na uwa kin gaza ɗaukar kulawarta. Haba, kin min adalci? Yanzu laifina kake gani? Bayan ka ware ɗaya aran kake so? Ka fifita rayuwarta a duniyarta. Ka mai da mu kamar ba mu da ‘yanci. Ita kake wa komai, ita ce farin cikinka. Baka da wani abu na rayuwa sama da ita. Ni kuma ka ajiye min abinci da yara ka yi tafiyar ka, me na maka? Me na maka da ka fifita rayuwar yarinyar da sai da kuka gama watsewar ku kuka same ta? Mamaki ne ya kashe shi, ya kasa yi kasake yana kallon ta kafin ya yi jarumtar cewa idan har abin da nake yi kuskure na fita nima, me yasa? Na fita nima, me yasa ke a matsayin ki na uwa baki kula da tarbiyyar yaranki ba? Me yasa ba za ki gaya min komai na buƙata amma baki taɓa gaya min ta fara lalacewa ba? Munafunci da mugunta ko? Allah ya sa yarki ce. Kafin a zage ni ke ce za a fara zagi, kafin a ce uban bai kyauta ba za a ce tarbiyyar uwarta ce.
Kuma ko gaya mata ta gama sakarcinta, aure zan mata. Daga haka wuce sai yanzu yi magana malam da Ummu kullum sai ya turo mishi da ya kula da iyalansa. Tabbas yana buƙatar addu'a domin shi ya dace ya musu addu'ar tunda uwarsu sakariya ce. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking mu haɗu na gaba.